Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a cikin ƙasar nan HALCIA. Hukumar da ta fito da wani sabon tsarin bin lamarin zaɓe sau da kafa domin tabbatar da cewa ba a yi amfani da cin hanci da rashawa ba a harkokin zaɓe. Domin samun ƙarin bayani dangane da wannan tsari da kuma irin yadda zai gudana, ga mataimakin shugaban hukumar ta HALCIA, Salisu Ubandoma.
Kamar cikin kowace babbar jiha mun ɗauki garuruwa biyu ko uku. Da yanda mun kaso, inda yanda muka so ya samu, to mun so ko ina mu aika wakilanmu, duk inda suke da ko zaɓe mu aika wakilanmu. To abin yana da yawa, abin yawa gare shi, shi yasa mun ka tsaye da abin ga musamman 'yan wurare daban-daban. Amma wa'annan wuraren daban-daban mu sai mun kai bincike, mun ka gane da ina ne ke da kwai cin kusuma da waya cikin harkar zaɓe, musamman nan ƙasar Nijar. Shi yasa mun ka ɗauki wani ƙasashe, amma za mu je har Diffa, za mu je ƙasa duk Zinder, duka dai inda ya kamata. Kuma cikin kowace babbar jiha kamar wanda ce mun ɗauki ƙananan garuruwa kamar guda biyu ko uku. Da takardar ta girka mu bata ba mu wannan hanya ba, amma tun 2016 da muka samu wannan doka luwa wadda ta girka HALCIA, ita cikin wannan dokar wato an ba mu hanya mu je mu binciki zaɓe, mu tabbatar da zaɓen nan shin kaka aka yi shi, ko kuma menene ya samu bisa ga harkar zaɓe. Shi yasa wato muka ce to bana za mu aiki don mu ga cewa da shin wannan zaɓen cikin wace hanya ake yin shi, cikin bin doka ko kuma yana ake shi. Mu musamman abin da dame mu dai mu ga shin abin nan da aka faɗi ya tabbata gaskiya na sayan ƙuri'u, ko kuma a laɓe ana ba mata da masu zaɓe wasu abubuwa don su gurɓace yanayin zaɓe. Muka ce za mu zo mu diba shi mu gani, mu tabbatar da abin da ake gai hakan da ko ba hakanan ba ne. Kai tsaye ba za mu kama kowa ba, amma idan irin wannan abin ya wakana za mu ɗauki wato renseignement, rahotanni, mu tabbatar da shin wane ne wannan aikin. Bayan wane ne aikin, waye ba, me ya ba da, akwai shaida, awo akwai shaida. To duka irin wa'annan abubuwan na cikas za mu ɗauko su bisa takarda, mu yi hotuna, mu komo mu zamana wa'annan mu tace su maida su daban, don ganin cewa da kaka ya kamata wannan abin a sa mai ido, a tabbatar da an yi hukunci bisa ga wanda aka kama bisa wannan abin. To saboda haka nan wato wanda za mu aika za musu horo, za mu musu horo yau su tabbatar da shin menene muka ta nema, menene gurin da muka sama gaba bisa ga wannan aiki. Aiki ne wanda can baya ba mu taɓa yi ba, amma bana mun shirya shi. Da muka shirya shi ya zama kama gwadi, ya zama kamar gwadi don mu tabbatar da shin kakane za mu yi zuwa gaba, mu tarbe shi gaba da gaba, mu tabbatar da mun iya gama ƙasar gaba ɗaya, don ganin cewa da wannan aikin asha da ake yi bisa ga hanyar zaɓe, mu tabbatar da idan ba mu tsaya shi gaba ɗaya ba, mu tabbatar da zai rage sosai. Don sanin kowa ne da cin hanci da rashawa cikin harkar zaɓe yakan kawo cikas ga ci gaban ƙasa, yakan kawo tarnaƙi bisa ga ci gaban ƙasa musamman, ko kuma a zaɓi mutanen da ba su dace a zaɓe su ba, a zaɓi mutanen da ba su ne kamata a zaɓa ba, wanda ya kamata a zaɓa su ba su yi cin hanci ba, wa'anda bai kamata a zaɓa nan ba su aka zaɓa, kuma yakan kawo wato shi mugun sakamako bisa ga tahiyar da al'amarin Ci gaban ƙasa.
Duk dai game da harkokin siyasa, ƙungiyar farar hular nan ta Mojen ta yi wani taro a ranar jiya inda ta yi nazari akan harkokin siyasa da kuma zamantakewa a cikin ƙasar nan. A ƙarshen wannan taro, ƙungiyar ta fitar da sanarwa inda musamman ta yaba ma al'ummar Nijar da ta fito ta yi zaɓe lami lafiya aka kuma ƙare shi lami lafiya. Sannan kuma ƙungiyar har ila yau ta gargaɗi 'yan siyasa ko kuma ta ja kunnen wasu 'yan siyasa da suke musayan miyagan kalamai a daidai wannan lokaci da ƙasar Nijar ke buƙatar kwanciyar hankali da zama lafiya a cikin waɗannan zaɓuɓɓuka da ake yi. Raji Isa da ƙarin bayani.
A wannan ƙasa abun da mu muke kokowa shine ya kasance an yi zaɓen nan a cikin kwanciyar hankali, sannan an samu sakamako wanda kowa zai amince da shi. Kenan an nisanci abin da ake kira wani zamni tashi tsaye koko wata hitina wadda take iya ta huddo kai. Amma sai muka ga a cikin kwanakin na hakika 'yan siyasa a kowane ɓangare sukan huto da wasu kalamai da ma bayanai wa'anda suke sukar juna, wa'anda wa'annan bayanai yana iya ya kawo ta da zamna tsaye, sannan ya kawo hitina a cikin wannan ƙasa. Saboda shi a cikin wannan sanarwa Mojen ta ce tana jan kunnuwansu, sannan kuma tana kira da babban murya ga wa'annan 'yan siyasa su sama zukatansu ruwan sanyi, ba dan komai ba saboda wannan ƙasa ta zamna lahiya, ta tashi lahiya. Sannan al'ummar Nijar abin da suka yi so shine a samu wanda za a zaɓe wanda zai kulawa da su, sannan ya hudda su a cikin fatara da talauci da tsadar rayuwa da ma sauransu wa'anda suka addabi 'yan ƙasar Nijar. Sannan muka ce akwai zance wanda hakika shine ke kawo a wannan lokaci, shine cewa wani ɗan ƙasar Nijar ne, wani ba ɗan ƙasar Nijar na. To a sanin kowa ne kotun koli ta yanke magana bisa ga wannan abu. Saboda shi muka sa kira da babbar murya ga 'yan siyasa da ma sauran waɗanda ke faɗa a shi su daina sukar wannan babbar kotun koli, saboda ita ce adda hurumin ta nuna wanda ke iya shiga kwambala da wanda bai iya shiga kwambala, da wanda ya cika ka'idodi wa'anda ya kamata a ce ya shiga kwambala da wanda bai cika ba. Kenan idan ta yanke hukunci, kenan hukuncin ta aka ce ya zama dole, ya zama wajibi ga dukkan al'umma su yi aiki da wannan hukunci. Ya maka daɗi bai maka daɗi ba, ita ce kotun koli wadda ke iya yanke irin wannan hukunci. A matsayin Mojen na ƙungiya mai kare haƙƙin bil'adama, sannan wadda za ta sa ido ga wa'annan zaɓe don ta hoke a yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali, ya kasance duka wanda Allah ya ba ya kasance kamar zaɓen Allah ne kuma zaɓen al'umma ne. Sannan zaɓen ƙuri'o'i ya kasance shine za a fassarawa waɗanda za a faɗa mutane. Ƙungiyar Mojen ta sha alwashin ganin cewa za ta bi sau da ƙafa ya kasance wannan abu ya tabbata, ya kasance zaɓen wanda aka zaɓa ya kasance zaɓen al'ummar Nijar ne. Muka ce muna kawo jinjina ga ƙungiyar CENI, wadda ta hukumar CENI wadda ta yi faɗi ka tashin ganin cewa ta shirya zaɓe a 13 ga wannan wata wanda ya wuce. Sannan kuma zaɓen hakika ga dukkan alamu a kashi 80 cikin 100 abu ne wanda yake da mahimmanci, abu ne wanda hakika ba a samu kurakurai irin yadda aka saba samu a wani lokaci ba. Muka ce muna jinjina ma al'ummar Nijar da irin yadda suka fito da bibi ga 13 da wannan wata suka yi zaɓen ƙananan hukumomi. Muna kiran su su fito da bibi a cikin hankalin, a cikin kwanciyar hankali, ba tashi hankali ba, su zaɓi wanda suke so, wanda zuciyarsu ta ba, wanda suka ga yana iya hidda su cikin kangi da fatara da tsadar rayuwa, su zaɓe shi a 27 a cikin wannan wata. A ƙarshe muka ce muna kira ga dukkan 'yan siyasa su sama zukatansu ruwan sanyi, sannan su san kalaman da ke hutowa suke hurtawa, su san da kalaman da ke hutowa in dai suna son wannan ƙasa.
Daga zancen siyasa mu zo maganar jana'iza domin sanar da ku cewa Allah ya yi wa mai martaba Sarkin Sai Ahmadu Isa Sisai rasuwa a ranar shekaran jiya Asabar, kuma a ranar jiya ne aka yi jana'izarsa a can garin su na haihuwa wato Sai. Zakari Mamman ya haɗa mana na rahoto domin ƙarin bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ya kawo mu duniya, gare shi kuma za mu koma. Haka Allah ya yi wa mai martaba sarkin ƙasar Sai Alfaizi Amur Isa Sise cikawa a ranar shekaran jiya Asabar a can Saikin. Kuma a ranar jiya Lahadi ne aka gudanar da jana'izar shi wannan marigayin, wato Alfaizi Ahmadu Isa Sise, a Fadar masarautar ƙasar Saikin, gwamnan jihar Tilaberi Ibrahim Tijjani Katalla da kuma da dama daga cikin magabata da kuma sarakan gargajiya sun kasance a wannan jana'izar a can Sai. Daga bisani sai gwamnan jihar Tilaberi Ibrahim Tijjani Katiella ya gabatar da a sunan shugaban ƙasa da gwamnatinsa, a sunan ministan cikin gida da kuma a sunan al'umma jihar Tilaberi ta'aziyar shi zuwa ga al'umman ƙasar Sai, iyalan marigayin wato, sa'an nan kuma zuwa ga dukkan al'umma jihar Tilaberi kamar haka.
Amiru Alfaizi Isa Amadu sarki ne wanda jama'a suke yaba, jama'a suke so. Sarki ne mai ƙoƙarin bunƙasa kanton shi. Sarki ne mai yin ƙoƙari bisa kawowa lahiya da zaman lahiya. Ina miƙa ma jama'an kantonkin Sai gaisuwa na ta'aziyya na President de la République, Son Excellence Alhaji Mahmoud Yusufu, na Premier Ministre Brigi Rafini, na Ministre de l'Intérieur Alkache Alhada. Allah ya sa ya kwanta lahiya.
Shi dai marigayi Alfaizi Amadu Isa Sise an naɗa shi ne sarkin ƙasar Sai a shekarar 2002, kuma shi ne ya kasance sarki na 12 a masarautar ƙasar Sai. Ya bar duniya a lokacin da yana da shekaru 74, kuma ya bar mata biyu da 'ya'ya guda 20. Allah ya sa kwanciya hutawa ce.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya.